Masu da'awa manya-manya, jibga-jibga na Kiristanci a Kano, har waɗanda ake ɗaukansu a tura su ƙasashen Larabawa su je su koyi Larabci kurin. Kirista yau zai iya hawa mambarin wa'azin Kirista ya jawo nassi da Larabci ya fassara ya ce musulmi ƙarya suke yi. Larabcin da kake yi, Larabcin da nake, Larabcin da wani, yau Kirista zai zo ya ja wannan Larabcin ya gaya mu mabiya ya ce ƙarya suke, ga abin da Allah yake nufi. Me yasa? Saboda mun yi bacci, mun rafkana, neman duniya ne a gabanmu kurin da tara ta da kuma rikicin siyasa a tsakaninmu. In kaga mun iya faɗa, mun iya cin mutunci, to siyasa ce. Amma akan yada addini da da'awa, ga birnin namu nan yana nan ana ta zaizaye Kano, duk ɓangarorin Kano zan gaya muku, duk local government da wurare da ƙauyuka da ana ta zaizayar ta, da'awar Kiristanci tana nan tana buga ƙarfinta. Muna nan muna faɗa da juna. Sun shagaltar da mu da wani abu wanda ba shine mai muhimmanci ba. Ana kallo da sarakunanmu masu rawanin musulunci da tutar Islama, da gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu, ko tallata musu abin ma a gaya musu a ce me za ku ba da gudunmowa, saboda su suna jin cewa ba an zaɓe su ne don su taimaki addini ba, amma kuma suna zuwa masallatai don neman taimakon masu addini. Kuma mu ma da muka zaɓe su muna nuna musu ba sai sun taimaki addini ba, mu kawai su taimaka duniyar mu. To akwai masifar da ta zo kuma in ba sun sa hannu ba to sai yaƙi ya ci mu gaba ɗaya. Ya rage gare mu mu faɗaka ko kar mu faɗaka. Ba wani Kirista ko wani kafiri a kudu da zai zo ya zaɓi wani sanata ko ɗan majalisa ba tare da ya bashi ajandarsa ta taimakon addininsa ba. Ba wanda bai da tsari a cikinmu a siyasar mu irin Bahaushe Bafulatani, shine zai kai takardarsa da bukatunsa gaba ɗaya, ba harkar addini a ciki kwata-kwata. Su 'yan siyasan sun sani, mu ma mun sani. Sai masifa ta zo mana mu ta kuka kuma mu rasa wa zai taimake mu. To ai dama alƙawarin da kuka yi ba ku ce su taimake ku addinin ku ba. Bal ma wani in zai yi harkar siyasa ma koran addini yake gaba ɗaya. Kuma mu bi shi, kuma mu taimake shi haka, kuma mun san yana faɗa da addini. To Kiristoci sun haɗa ƙarfi. Dama Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addininsu, sai sun dawo da kai Kirista ko ka zama ba Yahudi. Tarurruka a fili yadda za ku yi taro na wa'azi da motoci, ku haɗa gosulo, ku haɗa traffic, su ma haka suke haɗawa a garuruka da ƙauyukanku. A yi kuma a zagi musulunci, a tsoratar da su bin musulunci. Mutanen ƙauye da ba san komai ba, samari musulmi za ka gansu a tsatse ana ɗaukan bidiyo, suna zuwa suna tsaye suna kallo, ana yin wa'azin Kiristanci suna ihu suna goyon baya. Kuma Hausawa ne yan uwanku. Ba mamaki cikin wannan wani ne zai zo yana neman gwamna wasu shekaru masu zuwa. Wallahi idan mutum bai sani ba ya je bincika, ba abu ne ɓoyayye ba. Ba yanda za a yi a Kano ba musulunci bai zai yi ba, kuma ba wata gwamnati da za ta gudana a Kano ba addini ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa wata gwamnati ta gudana ba ta addini ko ba ta taimakon addini ba. Dole sai an shigar da addini a ciki, dole, saboda ku garin musulmi ne. Kuma mu ba mu da wani abin da ya fi mana musulunci, kuma duk wani taimako da za a yi mana to ya biyo bayan na addinin musulunci, da tsare mana addinin mu da aƙidan mu da mutuncin mu da darajar al'ummar mu. Yau sun samu ƙarfi da diddigensu, motoci za ka rinka gani tirela-tirela na kayan injin niƙa, injin niƙa, injin markaɗe, injin markaɗe, da turaktoci da suke bi ƙauyuka. Har turakta sai a samu ƙauye mai mutum 20,000, 10,000, sai a ba su turakta kaza a ce ku je ku yi ta idan Yesu Almasihu.
A nan masallacin yana nan mutumin nan da ya ce wallahi ya je wani ƙauye a cikin ƙauyukanmu a nan jihar Kano, ya je zai sha ruwan burtsatse, mutanen ƙauye suka zo suka ce karka yadda ka taɓa. Ya ce saboda ya ce suka ce kai musulmi ne, in kana so ka sha ka ce Yesu Almasihu sai ka sha ruwan. Wallahi yana nan a nan mutumin. Ya ce ya yi mamaki. Na ce kaɗan ka gani, ai nan muna kwance ne muna gina gidaje masu tsada, muna hawa motoci, muna ta faɗan siyasa, ba mu san yadda ake zabtare mu ta ƙasa ba. A jihar Kano Rijalu Tansir suna nan suna yawo da kayan taimako da magunguna da kayan abinci da dukiya da littattafai da church da Bible. Bincike ya tabbatar mana wallahi har zuwa suke suna sai irin homa homa bus bus ɗin nan, homa homa, sai a ɗauko 'yan ƙauyuka, ƙauye kaza, ƙauye kaza, sai a siya, sai a ba, sai su zo nan unguwa uku suna lodi Lagos, Ibadan, waye da sauransu. Ka gan shi da kaya na musulmi da babbar riga da komai, amma ba musulmi ba ne. Aiki suke yi wa addinin su, tara kuɗin su je su yaƙi musulunci a can. Bible a wayata yanzu nan ina da shi. A nan jihar Kano an je ana raba Bible mota mota, suka ɗauko suna baya ko kawa yaran mu suke yi, ‘ya'yan maguzawan nan da ma wasu musulmi marasa kishin addini, ko kawa suna karɓa, ana ga Bible, ga na Hausa, ga na Larabci, ana cewa Kanawa kun karɓi Kiristanci. Kowa ya gani, gwamnati ta gani, sarakuna sun gani, dagatai sun gani, hakimai sun gani, 'yan kasuwa sun gani, 'yan siyasa duk sun gani. Ku zauna ku zuba ido, yaƙi ya ci ku. Raba Bible a nan cikin gari ɗin nan, pamphlet pamphlet suke suna riƙewa, suna bi gida-gida, wai su masu bushara, suna rabawa matan mu in mun tafi kasuwa. Duk ana yi, akwai unguwannin da suke shiga suna yi. A gidajen kurkuku ɗinmu wannan kam is common. Duk yawanci ka je gidan kurkuku, inda kaga teburin zama za ga na coci ne. Inda za ga kujera ta zama, to za ga sunan coci ne. Haka wani gandaroba ya gaya ya ce, malam, zan nuna maka ga abin bakin ciki. Ya ce kaga wannan, wallahi Kirista suka kawo mana. Kaga wancan randunan na alwala, wallahi Kirista suka kawo. Ga randar alwala kuma an rubuta ECWA Church ko kaza church. Kai, lalacewar matakai, na rantse muku da Allah, akwai gurin da suka zo suna musu wa'azin nasu, suka ce ba su da tabarman sallah, suka ce za a kawo musu. Su suka kawo musu tabarmai da za su sallah. Mu in mun je mun kawo taimako, an ce wasu sun kawo taimako, sai suka je suka nemo buhunan siminti da aka yi gini aka rage shi, aka je aka hada aka kawo musu aka ba su. Kiristoci kuma suka kawo musu tabarma. Borehole borehole a gidajen kurkuku a ƙasan nan yadda Kiristoci suka tona bare irgo ba, borehole da tanki su buga, kuma ba suna da yanci a dokar ƙasa su yi, amma mu muna ina? Huduban nan tana magana ne akan baccin da musulmi suke yi, su farka. In ba ka ba, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan barin addini da kuka yi ƙasa ake yada addinin Kiristanci. Suna yada takaddunsu, pamphlet pamphlet da littattafansu da waye waye da sauransu duka. Kun san me burinsu? Ya za su canja musulmi daga musulunci ya zama Kirista. Ni ɗin nan da nake ma kudu ba ni, wallahi akwai yaron da aka kama shi dan cikin gari ne, iyayen suka kama shi suka ce, malam, ga ɗan uwanmu nan, wannan yaron ya zama Kirista, ya zama fasto, mu dai a wannan ya gagare mu. Bahaushe musulmi ɗan cikin gari tsundum, sai in faɗi sunan unguwarsu. Ka san me ya faru? Kiransa suka yi, suka amfani da talaucinsa, suka yi masa kaza, suka yi masa kaza. Daga zuwa cirani sai suka taimaka masa, suka taimaka masa, sai aka nada shi har ya zama malami. Wallahi yaron da ya zo muna magana da shi, ce mun yayi, malam, za ka iya magana da ni? Na ce, to dan me yasa ba zan yi magana da kai ba? Dama ai an kawo ka ne dan ne magana da kai. Ya ce, ka san Bible? Na ce, ƙwarai kuwa. Ya ce, to za mu yi magana da kai. Wallahi haka muka yi ta bugawa da shi, ya jawo aya a Bible, ya ce kaza, in ce masa kaza, in ce masa kaza. Haka muka yi ta fafatawa da yaron nan. Daga ƙarshe abin da muka riƙe tike da shi cewa ya zai je tunani. Amma ɗan Kano ne, musulmi ne. Wannan ɗaya ne a cikin maganganu guda 1000 wadda ba ni ba ma zan iya gaya muku, zai iya gaya muku. Daman wani malamin Kirista, fasto, ya yi bayani, sunan Ra'id, a wata ƙasa yake, Yace ni kullum buri na mu Kirista mu yi ƙoƙari mu ɗauke musulmi daga Muhammadu mu mai da su Almasihu. Yace inni uhawilu an anqula almuslima min Muhammadin ila almasiha. Yace duk da haka wai musulmi yana tsammanin ina da wata manufa ne a kansa. Yace ni fa bana son musulmi, ana la uhibbul muslima li dhati, duk inda na ga musulmi bana son sa, haka ya faɗa wallahi. Kuma ya ce bana son musulmi li'annahu akhun li insaniya fil insaniyati, dan uwana ne mutum. Ka san akwai soyayya da aka ce ayi ka so mutum saboda mutum ne shi, kai ma mutum. Yace to ko dan shi mutum ne ni mutum ne, to bana son sa. Wannan malamin Kirista ne yake faɗa. Yace wallahi da ba dan ina nufin in dawo da shi ya zama Kirista ba, buri na in mai da shi ya zama Kirista ba, wallahi lama kuntu ta'arratu li usa'ida, wallahi da ban kai in je in kai masa taimako ba. Shikenan, ashe abin da yake bayyana suna bayar da taimakon da suke bayarwa ne don su juyar da addinin mutum, su fidda shi daga Islama su dawo da shi kan musulunci, ai su fidda shi daga Islama su mai da shi kan nasaraniya. Kenan taimakon da suke yi da manufa suke. To mu me yasa ba za mu tara taimakon mu bayar ba? Abinda muke yi yanzu idan mun je wa'azin, musulmi in sun je wa'azin, wannan masu zuwa wa'azin fa, in an yi wa'azin an yi an yi an musuluntar da su, an musuluntar da su, sai a ce a je mota, sai a je a buɗe mota, sai a ɗebo buhuna na tsofaffin tsummokara da ake karɓa fi sabilillahi, wasu ma suna ɗoyi, haka za a bi su ana raba musu, ana raba musu. Kaɗan ne daga cikin mu wani zai ce bari ya ɗauko dilar atamfa ko dilar shadda a yayyanka a je a rarraba musu. Kaɗan ne a cikin masu wannan. Masu ƙoƙari a cikin mu suna ɗauko tsofaffin riguna su bayar, shi muke ba su. Sai su zo su ce to muna so ku gina mana masallaci a nan, sai a ce an yi alƙawari. Wallahi in ƙungiyar ta tafi sai ta shekara 2 bata dawo ba. Sai kun sake dawo sai kun ce za ku gina mana masallaci ba ku gina ba. Wallahi ku tambayi duk wata ƙungiya da kuka sani ta da'awa a nan Kano, ku tambaye su bashin masallatai nawa ne a gadon bayan su. Za a musuluntar da su daidai da masallacin kamsa salawat ba za a iya gina musu ba. Ko kwanan nan da azumi wasu ɗalibanmu mun tura sun je da'awa wani ƙauye a jihar Bauchi. Bayan sun musuluntar da su a can Ganjo Local Government, wani ƙauye ne suka musuluntar, jauran garin ba musulmi ba ne. Da ya musulunta sai ce to ni taimakon da za ku mun, ni a matsayina na shugaba babba, to ku zo ku gina min masallaci a ƙofar gidana, dan ba zan iya zuwa ina tafiya nesa ina sallah ba. Wallahi haka aka taho babu kuɗin gina masallacin. Har yanzu ɗin nan ina gaya maka ba gina masallacin nan ba. In kuma kana so yanzu ka zo mu je sai a nuna maka ƙauyen ka je ka gina musu. Sannan kuma ba ma kai musu malamai, mu ɗauki malamai mu kai musu ba a yi. To ka musuluntar da su, ka je ka tafi ko fatiya ba su iya ba, ba su iya ƙulhu wallahu ba, ba su iya addu'a ba su iya azkar ba. Kai kuma ba ka iya zuwa sai a wata wata sau ɗaya. To baka koya musu ba kuma baka tura waye zai koya musu ba. Wallahi juyawa komawa ruwa suke yi. Da yawa akwai wanda ake gaya mana sun juya sun tafi sun ce to mu ba mu gane addinin ba, ba wanda zai koya mana. Su ci gaba da shan giyan su, su ci gaba da zinace zinacen su da shedancin su suke yi saboda rauni da muke da shi. Ana da wanda za su je su karanta din, amma waye zai ba da kuɗin? Waye zai ɗauki yaro a wata yana bashi 50,000 ya je ƙauye ya je ko da aikin shekara ɗaya ya yi? To shine matsalar mu. Musulunci bai da gata. Mu dai muna kashe kuɗaɗenmu akan wasu abubuwa daban, amma ba akan da'awa ba, sai kaɗan a cikinmu. Wannan kuma ku tambayi masu yin duk da'awa za su gaya muku. Yan uwana musulmi, bari ku ji tarihin Kiristanci gaba ɗaya a Najeriya. Asalin ita Najeriya wuri ne na da'awar musulunci, ma'ana wuri ne a shimfiɗe, musulmi sun samu dama sun shimfiɗa da'awarsu shekaru ɗaruruka dubbai fa. Kowa ya san tarihin Kanem Borno, daular Kanem Borno kawai shekara 100 nawa ta yi, kusan shekara 1000 nan Kanem Borno. Kowa ya san daular Sheikh Usman bin Fodiyo. To kafin su ma akwai musu zuwan musulunci a Najeriya. Sai da suka tarar da musulunci, sai dai rauni, saboda baƙi suna zuwa, Larabawa suna zuwa suna wucewa, 'yan kasuwa suna kasuwanci suna yi da sauransu.
Sheikh Usman bin Fodiyo ya zo kafa wannan daula a Sokoto, Allah ya masa rahama. Tun shekarar 1803, 1803 zuwa 1940, a wannan tsakanin, duba yawan shekarun nan. Bayan wannan shekaru 1940 ne, to daga nan ne ba baya sai aka samu Kiristoci sai suka shigo a ƙarni na tara, na 19 kai, afwan, ƙarnu tasi ashar suka shigo don su zo su yada addininsu na Kiristanci, tunda kowa ya samu wuri da a wasu yake yadawa. Sun bayyana ne a Biyafara. Kowane ɗan Najeriya ya san Biyafara, shi yasa har yanzu zaka ji suna Biyafara, Biyafara, wajen ƙabilar Ibo. A nan aka samu ƙarfin Kiristanci tun a wancan lokacin, ya yi fawa, ya ƙarfi sosai. Shi kuma za ka iya tambaya ka ce, to me dalilin ƙarfin Kiristanci a Biyafara a wannan lokacin? Bayi ne da aka ɗauka aka kai su Sierra Leone. Sun je sun yi bauta a ƙasar Sierra Leone. Za ka iya cewa Kiristancinmu na Najeriya mafi rinjayensa daga ƙasar Sierra Leone, bayi da aka kai lokacin ana ɗaukan bayi daga Najeriya aka kai su, aka ‘yanto su, da aka suka dawo ƙasar su, sai aka ce, to ‘'yan ‘yanta ku, ku zo ku yaɗa da'awa ta Kiristanci. Ka duba manufa. Sun mai da su bayi, sun saye su, sun azabtar da su, suka ce, to za mu ‘yanta ku, amma ku zo ku yaɗa me addinin ku na Kiristanci. A ina? A nan Biyafara. Suka dawo ƙasarsu suka yi ta yi. Daga nan suka koma Delta. Kowa ya san Delta. Nan ne yawancinsu 'yan Delta ne a wancan shekaru, 'yan jihar Delta ne. Nan suka kafa Kiristanci ya ƙarfi shi ma, kun ga sun fara yin faɗi. Daga nan suka